بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yawa Allah godiya da ya tara mu a wannan masallaci na Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Tudun Yola, Gate 4, domin sauraron wannan lacca mai muhimmanci, wanda daidai lokacin da ya kamata kenan a fara bayyana wa mutane da kuma abin da ya kamata su fahimta. Hakika tunanin sa lacca akan wannan maudu'i na zaɓe, kan cewa izina akan abin da ya gabata da kuma hangen abin da zai tunkaro nan gaba, abu ne muhimmi sosai, ba don komai ba sai don rudu da rudarwa da ake sa mutane a ciki, musamman mu musulmi da ake neman ake biye mana ta waɗansu hanyoyin propaganda da yawa, wani lokaci ta hanyoyin bidiyo-bidiyo, waɗansu ta hanyoyi, har ma waɗansu zuciyarsu ta fara karaya, waɗansu zuciyoyinsu sun fara karaya saboda abin da ya faru a baya, wanda shine dalilin da ya sa za a yi izinar abin da ya gabata da kuma me mutum ya kamata ya yi, kuma me addini ya koya mana kan cewa idan an yi wani abu, wani abu bai faru ba, ya kamata musulmi ya zamanto ya kasance. Wannan lacca wanda malamin da zai gabatar ba bako ba ne Kano, domin mu haka muka taso muka tarar yanayi. A gode wa Allah, a kamar lakcoci da suka gabata ba waɗanda za su ce ai lokacin kaza, kuma har yanzu ba su daina wannan abin nan, hasali ma sai dai ƙara himma da akan abin da suke kai da. Wannan lakcar da malam zai yi hakika matashiya ce, domin wannan ɗan ba ne za mu sa daga nan masallacin ya zamanto kuma abin zai ta yaɗuwa insha Allahu a waɗansu masallatan da ma watakila wannan masallacin, kafin al'amura su zamanto sun ƙara wato matsowa kusa. To amma dai wannan mutum ya sani kan cewa ɗan ba ne za a sa domin a fara haskawa mutum ya ga cewa da haske a gaba, ba kamar yadda ake nuna mana cewa duhu ne da ɗum a gaba ba, yadda babu yadda za mu yi, kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne da muke buƙatar sa, kuma wanda zai gabatar ba wani ne da ake buƙatar a ce mar gashi ba. Farsir labiban wala tusihi, ka ce idan ka zo ka aike wanda yake mai hankali, kuma kar ka ce mar ga abin da zai yi, domin abin da zai yi sai ya fi abin da za ka yi. Irin yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da Sayyidina Umar ya so yi magana, da Sayyidina Abubakar ya yi sai ya shafe maganar tasa, har ma ya ga ya ƙara akan yadda zai. Saboda haka malam zai gabatar mana da wannan lakcar, kuma zai isa ta kafafe da yawa. Waɗansu sun tambaya da yawa ta ya za su samu, waɗanda ba sa nan garuruwan sun ta yi mun text, waɗansu sun bugo waya. Za dai a gani a live streaming ɗin Al-Ahbab, sannan kuma da page dina za a iya ganin sa live kamar yadda dama waɗansu da yawa sukan bibiya. Sannan kuma insha Allah daga baya wanda za su bibiya daga baya ma za su iya ganin sa kamar a Africa TV da raguwar kafafen yada labarai, wanda insha Allah muke tunanin zai isa zuwa ga mutane da yawa a wannan lecture. Addu'ar mu da fatan mu, Allah subhanahu wata'ala ya yalwata ƙirjin malam, ya saki harshensa, ya datar da shi akan daidai, ya ɗora shi akan abin da ba kuskure ba ne. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الدين. Bayan ka yan uwa masu girma, tun daga kan shugaban zama mai girma, dan uwana, abokin gwagwarmaya, ya ce kaza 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 game da ni. Na san ba haka nake ba, domin na fi kowa sanin kaina, ƙasa nake da shi. Amma kun ga sai ya sun koyar da kanshi ƙarƙashin inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqi ila al ma'ali yartaqi.
Allahumma ij'alna min al-mutawadhi'in li ajlihi. Allah ya datar da mu. Yan uwa masu albarka, a wannan unguwa Tudun Yola, a wannan masallaci, masallacin Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara da gare shi. Yau rana ce ta 27, mun yi kuskuren lissafin ba, ga watan 11, watan Zulqa'ada, shekara ta 1433 bayan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma 25 ne ko da shida ga watan Bature, da shida ko akwai rata kwana ɗaya ne, wasu na gana a tafiya suke tare, amma ni na amfani da takwim na yani Ummul Qura ne, su sun tafi akan yau 27. To ala kulli halin, kun dai ji makasudin haɗuwar mu, tattaunawar mu akan zaɓe, ka ja layi, izina kan abin da ya faru a baya da kuma tawaqqu'at, abin da ke tinkarar mu. To ina son ma in yi ƙari, abin da ya faru a baya, abin da ke gudana yanzu, da kuma abin da ake sare zai faru nan gaba. Hadha ta'dilun basit arahu munasiban. Yan uwa masu daraja, wannan tattaunawa ba wani abu ne wanda yake sabo da ba ku taɓa jin shi ba, an sha jin irin shi ko makamancin irin shi. Kai tsaye abinda na tsara shine tukun mecece siyasa, domin ba ka maganar zaɓe, an gane ko, sai akwai dandamalin da akan shi za ka yi zaɓen siyasa. To mecece siyasa? Sannan kuma gaba ta biyu, wato babu laifi ka ɗauki tarihin siyasar Najeriya, domin baka maganar abin da ya faru a baya baka samu kullin zumunta tsakanin abin da ya gabata da abin da ke wakana ba a yanzu nan. Sannan kuma la'alla na uku, wato ƙalubalen da muke fuskanta gadan-gadan. Sannan na hudun, Allah ta'ala yadda mafita, Allah ka ba mafita cikin dukkanin al'amuranmu. Kai tsaye ba ku kai sunkuye ba. Zaɓe, menene zaɓe? Me ake nufi? Abu ne a fili ai, shine in zaɓi abin da nake so ƙarƙashin tsari na siyasa. To ita kanta siyasa, mecece siyasa? Kalmar siyasa kalma ce ta Arabiya wadda yani ta ginu akan wato fi'ili wanda yake ajwafi, wato fi'ili marumbunci, haka suke ta da shi, marumbunci, fi'ili matun burburi kuma marumbunci kuma ma'ukunci. Ko kalli ci guda uku. Matun burburi, menene matun burburi? Mujarradi, ba ƙararre ba ne. Sannan ma'ukunci thulathi, sannan marumbunci wanda tsakiyarsa alif ne. Alif ɗin nan ko da ya zamanto wawun ne ko ya zamanto me ya'un, saboda abin da suke kira al'ilal bit taskin a ilimin sarfu. Idan ka ce sasa, Me mudari'in? Yasusu. Asalin sasa sawasa ne ai, sa wasa yasu wusu. To amma suna cewa idza ja'atil wawu mutaharrikatan wa ma qabla mutaharrik qulibatul wawu menene? Alifan. Saboda haka sasa, asalin sasa sawasa ne, yas wusu, Yas wusu. Ya zaka dora masinin sukun, wawan harful illa kai mata harka? Sai suka ce an zalunci sinun anan, da aka sai ka yi albin taskin, madadin yasu sai ka ce yasusu, kamar kala ne ya ƙulu. An fahimta ko? Wannan ma'anar kenan kawai ta fuskar harshe, an gane? Kuma sannan ƙarƙashin harshe har yau siyasa na ɗaukar tafiyar da komai tafi daidai. Alfazazi yana cewa fasasa bi dhakal khalqa linan wa shiddatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sasa ya tafiyar da mutane ta hanyar tausasawa da tsanantawa gwargwadon yanayi. Tsakaninka da hularka akwai siyasa ƙwarai ko, domin sai ka yi mata mu'amala mai kyau, ka wanke ta, In ba haka ba, annakiya ko hannakiya ta hana kasawa. Motarka akwai siyasa, ɗura mata man fetur, ita kuma ta ɗura ma gudu. In ba ka duk ɗure a zaune. Kenan siyasa shine mai yani hanyar tafiyar da rayuwa kawai a taƙaice. Kun ji wancan waƙa, fasasa bi zakal khalqalinan wa shidda. Kuma abu ne tabbatacce, kanat Banu Isra'il tasusuhum anbiya'uhum, sun kasance annabawansu ne ke musu jagoranci. Duk amana ta harshe ne. Babu laifi ka ɗauko maganar wato Huraqatu bintu Nu'man ibn al-Munzir, ɗaya daga cikin sarakunan Larabawa Kiristoci na kabilar Banu Lukhum, Lukhumi, wanda suka yi mulki a yankin Hira. Tarihinta da tsayi. Wannan mata ta bayyana zamanin jahiliya. Aka zo Kisra lalle ya ba da ita, shi Kisra ya aure ta. Farafad alwalid, ya ƙi. Sai sa aka yi masa karfa karfa, saboda almulku liman qahar. Yasa aka ɗauke ta, abin da aka ɗauki uban kai, aka kai shi can Mada'in, ya kashe shi. To daga baya sai ta gama da wulakanci da ƙasƙanci na ƙin ƙarawa. Sai take cewa: fa baina nasusun nasa wal amru amruna idza nahnu fihim suqatun natanassafu. Sai ce take cewa: fa uffil lidunya la yadumu na'imuha nuqallabu ko tuqallibu taratun bina wa tusarrifu. Ashahid, fa baina nasusun nas wal amru amruna. Tace a lokacin da ada muke yi mutane jagoranci, nasusun nas, muke da wuka da nama, muke da yaji da gishiri da tsokar dangwalawa, shine nasus. Amma sai aka wayi gari muka koma idza nahnu fihim suqatan, sai muka zama suqa. Suqa yana almasu, talakawa da su muke mai a rayuwa, na tanassafu, yani muna raba rayuwa tsakaninmu da su. A shahid, kaga ma'anar siyasa kenan wato a harshe. Ina fata an gane ku. Amma in za ka arrafa siyasa a fuskar kanikanci na ilimi, istilahan, babu laifi kai da cewa tsari ne na tafiyar da rayuwar mutane domin al'amura su tafi daidai. Ni na gamsu da wannan ta'arifin. Tsari ne kenan, ba wargaja wargaja ba ne, na tafiyar da rayuwar mutane don komai ya tafi daidai. To nan ne inda mashkilar take. Ashe duk lokacin da siyasa al'amura ba su tafi daidai ba, to an sauka daga kan turba, an shiga cikin harmagaza da ɗumasariya da kwakyara da kwamacala. Na sallallahu salamata wal afiya. Baya ga nan, saboda muhimmancin siyasa, ai kaji Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 22 aya ta 41, ya ce: alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Waɗanda in muka ba su dama, at tamkin, tamkin siyasi wal iqtisadi wal mulki wa ila akhiri, wannan idan muka ba su tamkini, tamkini a nan ko shakka babu mulki ake nufi. Dan ya ce in muka ba su dama za su tsayar da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da mai kyau, su hana mummuna. Wannan aikin wane ne? Mai mulki. Ni in na ga munkari karkari unkir bi bilisani faqat, in ki ban da ikon canzawa. Amma gwamna, amma chairman, amma shugaban kasa, amma su suna da dama ta su canza bisa wancan hadisi, falghul biyadihi, canzawa. To nan sai Allah ta'ala ya faɗi wannan magana kenan. Kaga a cikin ayar ana nuna maka muhimmancin mai siyasa. Ina fata an gane ko? Sannan kuma Allah ya faɗa a cikin sura ta 3 aya 26, ya ce: qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha, sai kuma me? Mimman tasha, wa tu'izzu wa tudhillu, biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kai ne malikal mulk, Allahu akbar, mamallakin mulki, kai ke ba da mulki ga wanda kake so, wa tanzi'ul mulk. Haka bai ce wata akhuzo, tanzi'u, Allah kakan sauce, ka ƙwace mulki, saboda shi wanda aka ƙwace baya so daga wanda kake so.
To kaga nan mun sha bamban da wato concept na siyasa da mulki gun mutane yammacin. Misali, in ka ɗauki shugaban America na 16, Abraham Lincoln, yana cewa siyasa ko demokradiyya mulkin mutane daga mutane kuma dan mutane. Kaga mun sha bamban da su. Tunaninsa masdar na mulki jama'a ce. Mun san abin da yake nufi, suke jefa ƙuri'a. Mu mun tafi fahimta ta wuce haka. A'a, mai ba da mulki kacokan wane ne? Allah ta'ala. To kaga waɗannan nasoshi da ke muka ishara zuwa ga mai muhimmancin mulki da kuma siyasa. Sannan kuma inda za ka je zuwa ga nusus ɗinmu na shari'a, littattafanmu na hadisi, littattafan nan shi da gaba ɗaya sun yi magana kan siyasa. Barin baku a gurguje littafin al'imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alai, Sahihul Bukhari, sai da yi Kitabul Ahkam a cikin Sahihul Bukhari. Kitabul Ahkam, littafin da ke magana kan hukunce-hukunce, kuma in ka kalli nusus din gaba ɗaya tafiyar da mulki ne. Sai da yi babi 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 har so 52 cikin Sahihul Bukhari, duk akan siyasa da mulki. Ya nuna maka mai muhimmancin abun nan. Domin ba zan je kai tsaye magana kan siyasa zai ba, mu fahimci muhimmancin abin da muke magana a kai ba. Masu cewa siyasa ƙazamar aba ce, mu guje mata, wato ai ƙazantacce take dama farar da kake sha. In ta ji nono ka sha, in ba ta ji ba ka sha, in ta yi tsami haka za ka sha ƙi da so. To ashe zamanto shirme da bulkara da ɗumasariya, ka koma gefe maktuful aidi ka ce ba ruwana da ruwanka, har da tsakinka shigo a dama da kai. Idan naira ka 100,000 ta fada cikin kwata, ga ƙazanta ga ɗoyi, kuma kana ganin ta a kwata, me ya kamata ka yi? Janye wandonka, shiga ciki, kwatar ta jawo ko kuɗinka ta jawo ya jawo ka. A shekara da hankali kenan. Ni al'ibratu bi mali la bi kwatati, muku larabcin Bahaushe ba, la bi kwatati ba kwatata na da ita misali. Ashe sai in shiga ciki, in janye wandona, in ɗebo kuɗina, in fidda wannan abun, in sai soso da sabulu da ainihin kuma wato turare, sai ka nemi warin ka rasa. Kun gane Hausar? Al-ishara takfi al-aqil. Aina Imam al-Bukhari, kamar da na fada, sai da ya wato ainihin Kitabul Ahkam, sai da ya babi babi 50 da nawa biyu. Me yake naka muhimmancin siyasa? Almajirinsa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi, a cikin Sahih Muslim, sai da Kitabul Imara, qarara Kitabul Imara, sai da ya koro babi babi 56. Jaka Sahih Muslim in nuna maka me ashe mulki ba a wasa da shi. Tare da siyasar da suke magana ba irin ta yau bace, za mu zo kan wannan da yardan Allah. Al'imamu Abu Dawud Sulaiman al-Sijistani, Allah ramshe shi, sai Kitabul Aqdiya cikin Sunan Abi Dawud. Ai mulki ne, alƙalanci ne, siyasa, tafiyar da rayuwa ne. Sai da ya babi babi ɗai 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 guda 31. Ba wannan kaɗai ba, Abu Dawuda ya sakin Kitabul Kharaji wal Imarati wal Fai'i, imara, sai da ya babi ɗaiɗai 41 cikin sun ɗin. Ya nuna maka mai ashe abin ba na wasa ba ne. Mu ne muka karuwantar da siyasa, muka lalata ta, shi za muke ganin karuwancin. Na uzu billahi, kuma me nake nufi da karuwancin? Lalacewar. Araftum? Baya ga shi, al-Imamu An-Nasa'i rahmatullahi alai, a cikin Son Nasa'i, musamman cikin Al-Mujtaba, yani as-Sughra kenan ko Al-Mujtana, sai da Nasa'i ya Kitabul Imama, bal kafin shi tukan Imamu Tirmidhi, Isa ibn Isa ibn Saura rahmatullahi alai, sai da ya Kitabul Ahkam irin na malamin sa Bukhari. Tirmidhi almajirin Bukhari kan ce qala Muhammad, akhbarani Muhammad, ai Bukhari yake nufi. Araftum? Tirmidhi sai da ya ainihin Kitabul Ahkam an Rasulullah, cewa ya Abwabul Ahkam, sai da ya babi ɗai ɗai guda 42. Ya nuna maka mai duk dai muhimmancin siyasa. Sannan sai yanzu kan Imamun Nasa'i, Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahmatullahi alai, sai da ya Kitabul Imama.
Kun san babi nawa yi? Babi ɗai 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 har 65. Kuma duk magana ne kan ainihin abin da zaka ce siyasa, mulki, tafiya da rayuwa. Ashe abin ba na wasa ba ne. Al'imamu Ibn Majah Al-Qazwini, Abu Abdullah rahmatullahi alai, yana da Kitabul Ahkam, sai da ya babi 33. An gane ko? To kaga Alkutubu Sitta kenan. Duk ba wanda ya kasa a gwiwa, don ka samu ba na wasa ba ne. Siyasa ya danganta ga yadda ka musuluntar da ita, ka tafiyar da ita. Baya ga su, ka zo ga ƙarshen maganar Ibn Taymiyya, Ahmad ibn Abdul Halim Al-Harrani, alimul ulama, an-nihrir al-mudaqqiq fithil, babban malami Ibn Taymiyyah Al-Harrani Dimashqi, wanda ya rasu a shekara ta ainihin 700 da ban mance lissafi, amma an haife shekara 661, ya rasu shekara 728. Ibn Taymiyyah yana da a siyasar shar'iyya bainar ra'i war ra'iyya. Ya kamata ma masallatanmu a ƙarra wannan littafin, a karantar da shi. Allah kuwa, ka ji gwalagwalan karatu da bayanai na malamai a siyasar shar'iyya, ba siyasa ta'arifin irin su Harold Lasswell ba, kafiran duniya, da irin su David Easton. Su akwai abin da suka faɗa, zan zo kan wannan maganan in gaba ta kai ni ga haka. Sannan almajirinsa Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim tsakaninsa da Ibn Taymiyyah shekara nan shekara 30. Ibn al-Qayyim an haifi shekara 693, malaminsa kuma 600 da ainihin 61, afon 91 shi ma. So kaga 91 ka ɗaya 61, kana shekara 30 kenan ya kai haife shi. Ibn al-Qayyim yayi magana kan siyasa, littafin shi at-Turuqul Hukumiyya fi Siyasa Shar'iyya. Baya ga shi, al-Imam al-Mawardi, Abul Hasan al-Mawardi, yana da al-Ahkam as-Sultaniyya wal Wilayat ad-Diniyya. Duk ya nuna maka me muhimmancin mas'alar, abin da ke juya rayuwa ka ce ba ruwanka da shi. Nau'iyyar shiganka ciki shi ke hukunta haramci ko halarci nau'iyya. Har malamai na cewa ba a rubuta littafi wanda yake shamili sha kundum irin littafin Ibn al-Wardi ba. Da yawa lokacin da ake karanta nazariya ta siyasa a jami'a, mun karanta pol science a jami'a, dole za ka iske an ɗauko maka zantuttuka na Almawardi don zai amfanar da kai a lokacin binciken da research ɗinka misali. Baya ga shi, As-Suyuti, Tarihul Khulafa, me ya ambata ciki? Inda suka yi siyasa tsaftatacca mai kyau mai lafiya. Sannan karkare muku da wani gwarzo, bijimi, hamshaki, jajirtacce ɗan yankinmu. Ba zan faɗi sunan ba, ko nake son ku bani amsa. A nan birnin Kano ya rubuta Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al-ahkam. Wane ne? Al-Maghili. Albarka gafata malam, Allah ya mana albarka. Nace da ke dan wannan yanki, Al-Maghili daga ainihin Maghrib ya taho. Wane ne? Abdullahi Dan Fodiyo, don gaba Larabin Hausa. Abdullahi Dan Fodiyo kanin waye? Shehu Dan tsakanin shekara, tsakanin su shekara 22. Dan Fodiyo an haife shi 1754, Abdullah 1766, 22 ya kai haife shi. To Abdullahi na Gwandu mutum ne, masha Allah, sahibul qalamil jarrar, alƙalaminsa baya zama, marubuci ne, littattafai da yawa a sarfo, a tafsiri, allama ne, jihibin. To cikin abin da ya rubuta shine Diya'ul Hukam, haskakawa masu hukunci hanya. An ce ya rubuta fina ne a nan Kano, kuma bayan an ƙare jihadi aka sami ɗan adam, ɗan adam ne ɗan yamutsi, ya gabar ya bar mamlaka ɗin. Kana suka ce ina mutum irin ka a rasa shi hasara ne, zauna a nan. Ba na tuna zamanin wani sarki ne, amma a nan Kano ya rubuta. Yanzu nawa ne ɗalibai da kuke karanta political science da theory kuka san wani littattafan misali, kuke bincike akan? Sai a ɗauko mana wato hayaniya irin ta kafirai a matsayin suke mana jagoranci. Ya kamata mu san muna da magabata. Ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim idza jama'ana ya Jarirul Majami'u. Bayan mun ji wannan hikimar koro wannan, nuna mana muhimmancin siyasa, saboda abin da za ka ba da lokaci ya ma isa ka kula da shi. In ya isa, to ka yi iya rai iya fata. Kun ji ta'arifin siyasa a harshe da kuma siyasa a lugha, ko in ce a istilahi, a kanikancin malamai. Sannan muhimmancin siyasa din daga nasoshi da zaka hararo haka, daga kuma alkutubu sitta da ƙari makan haka. Na taƙaita ne, in baka Addarimi yana da shi, Maliku yana da shi, da sauran kutubu, yani dawawin sunna, dan ka san muhimmancin abu din. Shi yasa tsakaninka da matarka ma akwai siyasa. Kwarai kuwa, magana mai daɗi. Wance, tun da nake cin girki ban taɓa cin mai daɗi irin naki ba. Kai ka san na ƙarya kake yi, amma fara ce ƙarya. To ba siyasa ba ce? Tsakaninka da dabba a gidanka sai kai siyasa. Tsakaninka da 'ya'yanka kana buƙatar ka zauna da su, ka sumbace su, ka ce masha Allah, ta kuna mutalattifan, ai siyasa ce misali, kamar da na ba da misali. To baya ga wannan, sai mu koma zuwa ga tarihin siyasa a Najeriya. Wannan shi zai mu sanadi zuwa ga me yasa muke wannan magana. Nigeria, wannan suna ne da wata mace, Flora Shaw, ana kiranta Lady Lugard, ta kirkira bayan mijinta ya dawo daga West Indies. Tun daga 1912 aka fara sabatta juyarta na samar da sunan wannan yanki. Sai suka ga to a samu wannan yanki suna Niger area, saboda ganin kogin Niger ta gita ta yankinmu. Inda za ka je Lokoja, ga kogin Benue, Niger haɗuwa suke, amma suna rabuwa. Marajal bahrain bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allahu akbar. Haka inda za ka je Hotel Gaweye a Niamey, ga kogin Niger da shi yasa suke kiran ƙasarsu Niger ko Niger, duk daga sunan ne. Amma dan a bambanta sai mu aka kira mu da suna Niger area. Kafin lokacin ana kiran mu Biladu Sudan da sauransu. Misali, abin da nake cewa, daga wannan wurin ne aka samar da suna Nigeria 1914, bayan an yi abin da ake kira haɗakar Gambiza, amalgamation. To wannan haɗakar Gambiza ita ta haɗa mu da kusan ciwon kan da muke gani a yau. Bari muku tambaya a gurguje. Da mutanen Obubra, da mutanen Ogoja, da mutanen Ikenne, da mutanen Arochukwu, kaga na karaɗe muku Najeriya a kudu. Ikenne, Yoruba land, South West. Obubra, ni na san garin, South East, la South South. Obubra tun da jihar Cross River ne. Arochukwu kuma kun sani ina ne? South East. Dan Allah in tambaye ku, mutanen da ke waɗancan yankin da su da waɗanda ke Takaita da Maimujiya da Mata Mai da Zindar da Tasawa, dan Allah suwa suka fi kusa da mu? Akhbiruni, barakallahu alaikum, suwa suka fi kusa da mu? To amma daga cikin siyasa irin ta bakin mulkin 'yan mulkin mallaka, 'yan istidmari, ba na kiransa istimar li'annahum ma amaru shay lakinnahum dammaru. Istidmar ko istikhrab, zaluntar ilimi ne kace da su istimar. Ma za amaru? Ma amaru wala shay. Me suka yi mana? Sai suka haɗa mu da wancan mai cin alade da mai fitsari a tsaye, aka yi mana idmaji ƙarƙashin farriqhum litasudahum, divide and rule them. Kai ka san kana barin Daura kana shiga ma duk yan uwanka ne a ƙabila, a harshe, a addini. Shi kuma wancan fa, me haɗa kifi da kaskato? To suna da mugun plan a kanmu, sai dai kaico mu ko muna bacci. Ya laita qaumi ya'lamun. Wannan na baku misali ne. Yanzu dai kun yarda cewa mun fi kusa da waɗancan fi da wannan. To haka Ingila ta yi a wurare guda 40 cikin colonies ɗinta, cikin musta'amara ko mustakhbara ɗinta. Haka ta yi.
Sai ta haɗa mutane daban-daban su ci gaba da cin karo don ku ce, "Ayya, Ingila kin tafi, dawo ki cece mu." Miyagu ne, khubasa min akhbathin nas. To ma ya muka iya haka suka gadama da wannan rayuwa da muke ciki a yau? Gashi ne sai cutuwa muke sama da gaskiya amfanin in gaskiya za mu kanmu. Nigeria sunanta kenan. Nigeria a siyasance a yau, barin tambaye ku, dan ni ka'ida ta ana ulqi wa unaqish, in tambaye, in yi magana sannan tambaye ku, dan in san bokitin ƙarfe nake zuba ma ruwa ba kwando ba, kuma kana'a ta ko ba kwando ba ne ko kwandona ba ne, bokatai ne gidiga gidiga, sai dai idan kun bani akasin haka. Barin tambaye ku, wannan ƙasa yau ana cikin jamhuriya ta nawa kenan a yau? Jamhuriya ta nawa? Ta huɗu? To ko ni ne zakirata ta ha'ince ne? Ni ko ina ganin ai to jamhuriya ta uku ne, ai ba ta huɗu ba ce, jamhuriya ta uku. Me ma'anar jamhuriya? Shine republic. Nigeria ta sami 'yancin kai 1 ga watan Oktoba 1900 nawa da 60, 'yancin da aka ce mun samu, amma ba ta zama jamhuriya ba sai bayan shekara 3, 63. To wani shine jamhuriya ta farko, shine First Republic. Kuma jamhuriyar ba ta yi tsawon rai ba, shekara 3 ta yi ta rushe, don a lokacin aka yi juyin mulki. Yara matasa, kusan da wannan, kusan tarihin ƙasarku abu ne muhimmi, ya zama kuna da khalfiya na abin da sannan ka kulla alaka tsakanin haka da kuma addininka. A wannan lokacin, jamhuriya ta farko, jam'iyyun siyasa a lokacin ga sunan rututu: akwai Action Group, AG, akwai Borno Youth Movement, BYM, akwai Democratic Party of Nigeria, DPNC, akwai Dynamic Party, DP, akwai Igala Union, an gane, akwai Igbira Tribal Union. Wato a lokacin jam'iyyun siyasa sun ginu ne ma akan kabilanci da yanki kawai. In takaita, an baka ba sun wajen guda 10 nan na ambace su nan. Haka siyasar ta kasance, kabilanci ya ginu. To ana nan ana nan sai aka yi juyin mulki 1966, aka tankabar da gwamnatin wa? Tafawa Balewa, domin shine prime minister. Tunda muna magana abin da ya faru da mu a baya, ashe sai mun taɓa wannan abu din ko da sama sama, kila bayan ɗan tafi nisa kaɗan, ku yi haƙuri in mun ɗauki lokaci. Aka yi juyin mulki, aka kashe mana namu. Okafo ya kashe mana Tafawa Balewa, kuma lokaci guda, 15 ga watan Janairu 1906, ran Juma'a. To in za ku kashe, ku kashe shi mana, amma mene na bashi giya ya ƙi sha? Musulmi ne Tafawa Balewa. Suka za masa giyan aka suka ja gawan shi a hanyar Seme boda. Suwa suka yi wannan? Ibo. Kusan zaman da muke ciki. Wanda kuma ya je Kaduna ya kashe mana Sardauna, prime minister, a premier kai, wane ne? In zai go Kaduna, Inyamuri ne. Ko da dai malamai suka ce, to ai su shugabannin mu sun yi, dan me za ku ɗauko ɗan maciji ya zama kusa da kai? Aka yi kashe, har yake cewa, "I gone down the tyrant leader," a cikin littafinsa. Haka na kashe azzalimi, sarne azzalimi wai. Sardauna ɗan ƙwarai, premier, ayyukansa na kirki gashi nan duk wani ɗan boko yana cin amfanin abu. ABU Zaria. Asibitin Dala ta ƙashi, Sardauna ya ce a ɗibi iya filin a yi. Ai da sai je garin Suraba ya yi, amma a Kano ya yi mana. To 'yan siyasa irin waɗannan masu kishin yanki ya kamata mu sami irinsu, ba masu kishin aljihunsu ba, ba waɗanda za su haɗa kai da arna a cutar da mu da addininmu da gidanmu da ƙabilanmu. Kuma kuna gani su abokanan zamanmu ba su wasa wajen kishin nasu. Za mu zo kan wannan gwargwadon lokaci. Amma a nan nake gaya mana, wato abin da ya faru kenan a baya.
Jamhuriya ta farko, kana da firimiyoyi a wuri uku. A arewa muna da Sardauna, Ahmadu Bello, Allah ya ji kanshi. A kudu, ƙasar Inyamurai, kana da Michael Okpara, haka ne ko? Sannan kuma idan ka je inda ake cewa Midwest, akwai Dennis Osadebay. Baya ga ainihin Awolowo, akwai kuma Michael abin nan, wato Akintola, wanda kaga shi ma an kashe shi. Aka yi juyin mulki, wannan jamhuriya ta rikice. Waye hau? Kuma abin da zai baka mamaki, namu ne aka kashe Sardauna, Tafawa Balewa, sai Akintolan da aka ce yana tare da mutanen arewa. Madalla. Saboda haka wane ne ya zama shugaba? Shine ainihin Ironsi. Bai daɗe ba aka yi juyin mulki 67, shi ma aka kashe shi. A lokacin waɗanda suka yi juyin mulki ai matasa ne, kuma Kiristocin arewa ne. A lokacin ba ɓata zukatansu game da kyamar Musulmi da Hausawa. A lokacin su suka yi juyin mulkin. Kawai dai akwai wani narrative da BBC ke faɗa cewa ai ba kamar yadda kuke faɗa ba, waɗanda suka ba Fulani mulki Ibo ne, ba Yarbawa ba ne. Wannan magana ce wanda yake mahallin maganar daban misali. Amma abin da nake cewa da muka ɗauki tarihin don mu kulla alaƙa tsakanin jiya da yau. Aka yi wannan juyin mulki, Ironsi bai daɗe ba suka yi abin da suka kira mai wato ainihin al'inqilabu al-mu'akis, counter coup. Saboda haka Ironsi ya mutu, sai haifar da mai yaƙin basasan Najeriya. Aka yi yaƙin basasan daga 1967 zuwa 1970, shekara 3. Gowon yana mulki a lokacin. Aka tafi Ghana, garin Aburi, aka tattauna, aka fito da maganar ba wanda ya nasara, ba wanda aka gallabe shi, no victor, no vanquished, abin da aka faɗa ke. Gowon ya samu shekaru nawa? A lokacin da Gowon ke mulki, a lokacin mataimakinsa kafiri ne, ba wanda ya ce dan me. Mataimakinsa Kirista ne, ba wanda ya ce dan me aka yi Muslim Muslim, tare da cewa lokacin soja ne, abin afwan, Kirista ne, meritocracy ne ba democracy ba. Ala kulli halin ne ba dai Musulmi ba ne, Kirista ne dan washi. Ba wanda ya ce dan me. Ba mu kawo wannan ba. Gowon ya yi mulki kusan shekara 9 in ban yi kuskure ba, haka ne? Aka yi mai juyin mulki shi ma a wace shekara? 1975. Kuna jin wannan siyaƙin da aka yi juyin mulki, wa zama shugaban ƙasa namu? Murtala Muhammad. To daga nan sai ainihin zukatan abokanan zaman mu a kudancin arewacin Najeriya suka fara gurɓata game da mu. Suka haɗa baki suka kashe Murtala 13 February 1976. Ba na manta, muna yara muna wasa a kan yashi, aka ce an kashe Murtala shugaban ƙasa, ku tashi ku shiga gida. A lokacin 76, ɗan mitsi mitsi muke a lokacin. Wannan litakunu ala ilm, domin wanda bai san me ya faru jiya ba, watakil abin da ke faruwa yau sai dai ka dinga budun buduma, saboda baka da abin da suke kira historical connectivity tsakaninku. Me ya faru? Murtala ya mulki, shi ma aka kashe shi. Waye hau? Obasanjo. Hawansa na farko 76 har zuwa yaushe? Zuwa 79. To wannan shine jamhuriya ta biyu. Jam'iyyun da suka shahara a wannan lokacin, jamhuriya ta biyu zuwa yau, yau shekara nawa kenan ya jama'a? Shekara 42, 79, ku lissafi. Fitattun jam'iyyu a lokacin irin su NPN, ko ba haka ba? Irin su mai GNPP, irin su PRP ta Malam Aminu Kano, Allah ji kanshi. Wannan ta kafa gwamnati NPN ne, shugaban ƙasa Shagari, mataimakinsa Kirista Alex Ekwueme. An gane? Haka aka tafi. Wannan ita ce jamhuriya ta biyu. Shi ma Shagari aka yi masa juyin mulki, haka ne? Wai masa juyin mulki 1983, haka ne ko? To kaga jamhuriya ta biyu ta mutu. A wannan lokacin me aka samu? Ai ba samu mulkin farar hula ba. Shi ma aka yi masa juyin mulki. Wai masa juyin mulki? Ainihin Babangida.
Waye mataimakin ainihin Buhari a lokacin? Musulmi ne, Idiagbon, ko ba shi ba ne ne? Aka yi juyin mulki, Babangida ya tun daga 1985 sai da ya dire kusan shekara 8 ya yi shi mai a tazakkar. Mataimakinsa Augustus Aikhomu. Daga nan mulki ya koma saboda aka waye gari shi misali Obasanjo abin kirki ya miƙa mulki ga Shagari, in na koma baya kaɗan kenan. To daga nan kuma shi kenan sai kuma jamhuriya ta nawa? Obasanjo ya sake dawowa bayan kai shi gidan kurkuku, aka fito da shi. Yan arewa ne da suka fito da shi, suka nuna ba su damu ba, ai namu ne, ai mutumin kirki, ai kaza kaza kaza. Har ma aka yi masa rawani a ƙasar Hausa, aka ce shugaban da ya kamata mu amince. Ai kun amincin, ai kuma kun ga amincin. Suka ce a leader we can trust. Ai kun gani, shi ɗan kunama ɗan goyo ne. To amma larurar da muka samu kanmu a lokacin, sai muka samu Olu guda biyu, ga Olu Falae, ga Olusegun. Mu muka ba da fatawa da baki-baki da baki kirin kai gara baki-baki, aka ci da zaɓen nan misali. Aka zo shi ma jamhuriya ta nawa ta kankama 1999, jamhuriya ta uku kenan. Tun daga nan har zuwa yau shekara 20. Saboda haka in aka tambaye ka sai ka ce ana jamhuriya ta uku ne. Kun gane yanzu? To dole ka kalli baya, distant past, ba kusa-kusa ba. Wannan ita ce hikimar ambato abin da ya faru sardun ne sari'i, sardun sari'i laysa mufassalan. To wannan a duk zaman nan da aka yi, ai ƙwaruwa muka yi, cutuwa muka yi. Saboda duk ƙasa idan tana tafiyar da siyasa sai ta samar da abu guda shida, kai guda takwas ne ma. In ba ka ba cutuwa ne. Kaga samar da tsaro, abinci, ilimi nagartacce, aikin yi, harka kula da lafiya, ruwan sha, wutar lantarki wanda baya girgidi, sannan kuma da hanya nagartacciya. Guda nawa? Su ne roman da suke na demokuraɗiyya. Yanzu ina roman yake? Ina yake? Na tabbata a wannan masallacin janareta ke gare ku yanzu nan. To abin da yawa a lokacin da wasu ƙasashen suke cin more demokuraɗiyya, Ghana sai da suka yi bikin cika shekara 10 cur ba ɗauke wuta ba. Ghana da bata kai Najeriya ba. Tayyib, wannan na baku dai a taƙaice, duk tafiya a samar da wannan. Haka ake ta mana a tafiyar wato mulkin ƙasar nan. To yanzu gashi an koro tun daga 1999 an samu canje-canje. Obasanjo ya so ya zarce a mataki na uku, abin bai yiwu ba. Karan mance muku, a lokacin jamhuriya ta biyu, lokacin NPN, akwai UPN ko? Ta waye UPN? Awolowo. Awolowo mataimakinsa Kirista ne, Philip Umeadi. Ba haka ba ne? Ba wanda ya taba ce don me. Philip Umeadi Kirista ne ya ɗauke shi, kuma da ya ce haka zai kasance. Amma Aminu Kano ya ɗauko Ikoko, mun tuna wannan. Daga baya sake ɗauko mace wadda ita Kirista ce a lokacin, saboda kamanta adalcin daga namu janibi. To har aka zo wannan lokaci jamhuriya ta uku. To na zo ainihin kan gaba, na zo gaban da asalin wannan magana take nuna mana ya za a izina, wace izina ya kamata mu ɗauka daga abin da ya faru da mu a baya. A ɗan wannan lokacin, abubuwan nan da na ambata, duk tafiyar mulki sai an samar da shi. Tsaro muhimman al'amura ne, ta yadda ɗan ƙasa zai tashi, misali ka ce daga misali ainihin banki Amchide, iyakanmu da misali Chadi, ka tafi har Seme Border, iyakanmu da Benin Republic, ka tafi inda na faɗa ɗazun nan, Matamai, Kwangwalan, ka taso daga Ogoja. Kaga na kewa muku Najeriya kenan. Ya zama ɗan Najeriya zai je cikin dare ba shi da tsoro. Da Allah muna da wannan amincin a yau?
To ya kamata mu ɗauki izina kan abu. To me ma'anar siyasa? Samar da tsari mai kyau kenan. Kenan manufa ta karye. To ina muka dosa? Menene rabonmu? Kuma a halin da ake ciki a yanzu, jinin suwa ya fi tsayayewa? Ai namu jinin ne ai. Shi yasa na ce jiya da yau da abin da ake kallo, tatallu'at mustaqbalat, nazara mustaqbaliya. Tsaro, ina tsaro? Ina tsaron? Tsaro ne ko tsoro? Tsoro ne. Tsaro ko tsoro? Tsoro ne. To siyasa me yanzu abin da ke faruwa a yanzu, gwamnatin Zamfara cewa take kowa ɗau makami ya kare kanshi, haka ne muka karanta. To wannan me yake nufi? To me yake nufi? A ga gwamnati a ce kowa ɗauki makami, watakila abin da ya fi ƙarfin su. To amma ka ce ɗan ƙasa ya ɗauki makami, akwai abin da suke kira anarchy, rayuwa irin ta ci barkate. Abin da zai faru kenan, chaotic anarchy, anarchical chaos, abin da zai faru kenan. Halin da muke ciki na yanzu, babu jinin da ke zuba irin jinin, babu inda talauci ke cizo a jiki wallahi irinmu. Talauci kamar yayi magana. Alƙaluma da ke manuniya sun nuna inda talauci aka haife shi, aka yanke mai cibi, aka magoya shi, arewa ne. Ko da sun yi mubalaga, amma ba za ka yi inkari ba. Akwai mutumin ƙauyen da za ka je a arewa ka ba shi ₦500 ya ta maka addu'a ba iyaka. Kai kuma kana ganin mai ce 500, astaghfirullah alazim. To wai mai dalilin wannan? Tsaro. Na biyu, abinci. To ai halin da muke ciki a yanzu, mu yi izina mana, noma muke takama da shi, to an karkashe mu. Noman kusan an so a hana mu. Abinda muke samu na almahsul zira'i ta danna yayi ƙasa yau. Mu nan Kano muna da kasuwar Dawanau, rumbun abincin Afirka ta Yamma ne. Za ka iske 'yan kudu sun zo suna ta jidan abinci suna kai wurinsu, kuma sai ka iske bahaushenka mara zuciya yana kwasan abincin yana kai masa, kuma a kai shi a kashe shi. Kai Bahaushe baka da zuciya, za ka sha kunya nan duniya, in ji Sa'adu Zungur, ba ni na faɗa ba. Abinci, Allah ta'ala da ya tashi magana wajen gaya wa Ƙuraishawa abin da ya musu, ai ya gaya musu ni'imar nan guda biyu: alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum aish min khawf. Al'amnu al-maddi, al'amnu al-ghidha'i. Na uku, samar da ilimi nagartacce, wanda wannan kuma zai yiwu ne idan aka ɗauko malamai ƙwararru da suka san abin da suke yi. Wannan zai kai mu ga maganan rage yawan yaje-yajen aiki, wanda wannan kuma ya shafi duk Najeriya ne, amma tare da haka mun fi cutuwa arewa. Saboda idan a kudu suna da kuɗaɗen kai 'ya'yansu karatu waje, talauci yana nan, wake da ikon yau yaran mu kusan wata 5 suna zaune saboda strike action na ASUU. Wannan musiba ce, wannan abin izina ne. Siyasar nan da zamu je mu yi voting da zamu zo magana kan wannan, muna yi saboda tabbatar mana da abin nan guda takwas ne. To an kama hanyar haka? Wasu yaran har sun fara manci ma karatunsu. Karatu dan muraja'a ne. Karatu na buƙatar mai muraja'a da muzakara. Akwai abin da kullum nake gaya ma ɗalibai a universities cewa in kuna son karatu, kuna buƙatar MOPCARI. Ku ɗauka ku rubuta: M, motivation, abin zaburar da kai kafin karatu. O, organization, karatun ya tafi cikin tsari. P, participation, musharaka. Baka karatu kai kaɗai, to ina musharaka take? Ina participation? Yajin aiki ba har ma barkonun aiki an yi. C, cooperation, malam ya baka haɗin kai, ka ba shi haɗin kai. A, attention, ka kana na auren. Attention iri biyu ne, kana nan tarkizul badani wa tarkizul fikr al-aqli, shine ainihin abin nan. A, R, readiness, zama ka shirya za karatu. I, intention. Waɗannan guda biyar muna kiransu wato al'awamil khamsa li tahqiq al-ilm al-haqiqi. To yau babu karatu, tsaro, abinci, karatu nagartacce, aikin yi.
Yau dan Allah ka ɗauko indices na suwa suke samun aikin yi, kudu sun fi mu. Duk yawanci ma'aikatu idan ka sai ga yawanci sun mamaye mu. Wani jami'i ya ce, wallahi malam, in ka kafirai a ma'aikatan mu Abuja da suke da indigene na Kano, ba kuma 'yan Kano ba ne. Su wulakanta mu. Wai ina wakilanmu? Ina siyasar take? Dan me muke jefa ƙuri'a? Wai me ake mana ne wai? To me fa'ida shiga siyasar? Tana da fa'ida, amma sai mun shirya. Shirin ne zan gaya muku nan gaba da yardan Allah da lokaci. Na ce da ku abu nawa? Tsaro. Na biyu, abinci. Na uku, ilimi. Na huɗu, aikin yi. Sun ce wanda baya aiki shagon shedan ne. Na biyar, kula da lafiya. A samu asibitoci da likitoci a bakiratu tibbi. Yau yana asibitin namu suke? Sai ka ji mutum ya tafi Dubai, ya tafi kaza kaza. Na je asibiti, ya ce, wallahi malam, ka gani professor ne a medicine, amma wallahi in ka ji albashi na, abin sai baka mamaki. Na ce ya haƙuri, kai mata gudun. Yake gaya min wata ɗaya daga cikin manya-manyan asibitocin ƙasar nan, kusan cikin ɗaliban ne, ya ce, malam, ana professor fi tib, lakin kalli albashi. A lokacin da siyasar da aka ce siyasar mu jaririya ce, amma mai cin kuɗi ba jaririyar. Mutum na samun wai dala miliyan kaza, ba dala ba ke, wato naira miliyan ko 20 ne, sanata miliyan 20 ko miliyan 10 ko kaza kaza. 34 a wata ko a shekara? Wannan jaririya akwai cin kuɗi. Eh wallah, kuma ana kiranta jariyar demokuraɗiyya. Da ya cinye wannan kuɗi, shi ko yana ganin yana da karatu, ilimi, is more intelligent. Me yake samu a rayuwa? Sai fa an gyara abin nan in gaskiya muke so. Alhaqqu yuqal. Ya ce, malam, kaji matsayina. Ya ce a nan na bayana duk sun tafi Saudiya, ni ina. Na ce kai haƙuri, kai haƙuri. Sabartu wa man yasbir yajid ghibta sabrihi aladha wa ahla min janan Nahl fil fami. Wai na yi haƙuri, mai haƙuri zai tada sakamakon haƙuri ya fi ɗan dabino daɗi a baka. Inna Allaha ma'as sabirin. Wannan kenan. Tsaro, abinci, karatu, aikin yi, alkhadamatu sahiyya, lafiya. In ba lafiya ba za mu iya zama misali. To siyasar nan mai ta samu mana misali? Lafiyar mu. Kudaden da ake turowa na 'yan ƙasa ne, ina suke? Na'am, har suna bayanin akwai abin da suke kira wai wato ma'aunin da ake auna ɗan Najeriya shekarun da zai kafin ya mutu, life expectancy. Suka ce ɗan Najeriya yawanci ba wace shekara 56. Muka ce can a bakin ku ya ƙare. An gane ko? Suna ne mafiya yawa. To amma haka ne, malam? Right. Ko ta hanyar haɗarin mota, saboda ga hanyoyin nan, malam, ka su kwano da gudu sai ga rami. Ƙasashen da muka zaga a duniya, wallahi in tafiya kake a mota, sukan ce tsaya ka huta, kar ka yi tafiya. Suka ce abu uku in kana ciki kar ka yi tuƙi. Suka ce in ya sha giya, su can kenan. In kana jin bacci, in ka gaji. Kuma za a ga hanya luwai-luwai, sa ce kar ka wuce, ka tsaya ka huta, baka da matsala. Amma daga nan zuwa ainihin Abuja, ramuka nawa ne? Wani ya gaya min a Switzerland sai da suka fidda wani tsari, akwai malejin gudu a mota, sai aka kulla alaka tsakanin malejin gudu da bank account ɗinka. Allah kuwa, kaga waɗannan mutane, da zaran in malejin gudu ɗinka ya kamata ka tafi a 120, in ka tafi da 30 sai ka ji zirr debiting. A ka yi gudun kuwa za ga mugun alert. Malan, ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum an al-akhirati ghafilun. Rayuwar hanya saboda kan rayuwa. Na tashi daga birnin New York zan tafi wani gari ana ce da shi Atlanta a jihar Georgia, headquarters CNN. Wani ɗalibi ke tuka na lokacin. Daidai zuwa Washington sai yaron ya ce, malam, tab, ai an kama mana. Ce Allah? Ya ce wallahi.
Me ya faru, Abbas? Ya ce ai ina tafiya a 81, ya kamata in tafi a 80. Ba ku gane saƙon ba? Na'ura ta nuna ma jami'in traffic, wanda zaka ce kamar road safety a yau, kawai ya hango, ya ce wallahi da wannan ɗayan zan gamu da matsala. Ya ce malam, sai na ce mu tsaya. Wallahi sai ga yaro bature yana murmushi, ya ce ka san abin da? Ya ce na sani. Sai aka ce to license ɗinka, point ɗinka ya sauka. Akwai abin da suka kira point, ɗigo a cikin lasisin ka yi ƙasa, kuma da zaran ka koma New York ka je ka biya kaza kaza kaza. Kawai sai na fara tunanin uwar gida Nigeria. Allah ƙara ma Nigeria albarka. Wayo Allah kai da mu ga harawa, Allah kai jaki ga duma. Ina mamaki ya ake suka ci gaba haka. To wannan ne yasa suke cewa rayuwa anan ba ta tsaye, saboda ba zai yi ba kawai. Hatta dabba ba kai suka taba musu ba. Dabba, na je garin da agwagwa ta zo wucewa, aka ce, "Sheikh, you have to stop." Na ce, agwagwa?" Wallahi malam, sai da agwagwa ta ƙare cin mulkin tukun sannan muka wuce. Aka ce ai kana taɓa ta. Malam, ya aka yi? Wannan tsarinmu ne ya muka zama ka siyasar tamu ta zama abin da ta kasance. To kada wannan ya tada hankalinmu. Muna da haske ƙarshen ainihin rami, amma waɗannan abubuwa muhimmai ne. To halin da muke ciki kenan. To a yanzu da muke ji yanayin da muke ciki, mecece mafitar? Abin da ya faru a baya da mu dai kun gani, kuma yake faruwa. Kuma ga zaɓen nan na zuwa baɗi 2000 da nawa da uku, ga jami'i da 23, ga jami'in siyasa nan rututu, 'yan takara sun fito, abokanan zamanmu suna ta ƙomaji, suna ta ainihin fitowa, ai dole a yi ha maza ha mata, suna ta faɗa da rigima akan dole ne don me za a yi wai abin da ake kira Muslim Muslim ticket, tare da cewa bayani ya gabata a baya, Awolowo mataimakinsa Kirista ne, Philip Umeadi, ba kuma abin da gawan abin da ya kasance kenan, da sauran misalai masu tarin yawa. Idan ka ɗauki misali, duk kudancin Najeriya babu gwamnan musulmi sai ƙwaya ɗaya. Kun san da wannan? Wani gwamna ne? Jihar Osun, Alhaji Isaac Oyetola. Kuma in suka tashi rubuta sunan shi, wallahi ba sa rubuta Isaac ɗin, ba sa ambaton Isaac. Saboda me? A wurinsu ai musulmi ne, bai kuma kamata a ce musulmi misali sun kira sunan shi ba a abin. Ina son nuna muku wani rubutu da wani yayi, kuma muhimmi ne rubutun, a cikin shafinmu na Majalisar Malamai ta Kano. Ya ɗauko wata magana muhimmiya da nake son ku ji ta. Wato yana magana ne akan cewa ko ka san a ƙasan nan waɗanda suka fi cin moriyar mulkin ƙasan nan ba mu ba ne? Eh, ya ce misali kamar misalin da na bayar, ya ce duka duka yanzu gwamna ɗaya ne musulmi a kudancin Najeriya gaba ɗaya, musulmi ɗaya ne, gwamnan jihar Osun. Lagos musulmi suke da majority, masunki. Ambode Kirista ya yi gwamna kuma ya danne su. Sanwo-Olu na yanzu nan gwamna Kirista ya danne su. Musulmi suke da aglabiya, amma me muka taba cewa? Jihar Oyo, Makinde gwamna ne amma Kirista ne. Ni na gaya ma 'yan Oyo a watan March da ya wuce, a wata lacca da na tafi munasaba, na ce bayan Allah barin tambaye ku, jihohin nan da ake kira jihohin O O O Suwa suka fi yawa? Sai suka ce ko shakka babu mun fi su yawa. Ya ce to ya aka kuka bari a yanar masu muke mulki a nan ba ku bane? A Ekiti sun fi ku yawa, me yasa nan ba ku yin makosani ku ci a baku mulkin? Kuma mu yi izina kan abin da ke mu yi kishin kanmu, mu san inda muka dosa. A arewacin Najeriya kana da gwamnoni Kirista guda huɗu, ina jin uku ne ko ba su kai huɗu ba, ni da sani na uku ne: Taraba, Plateau da Benue. Ban san na hudun ba, akwai wanda ya ce huɗu, amma na gane kuskure lissafi, su huɗu ne. Kana da wannan shafin nan inda ya maka yawa dan neman da Allah inda ya bada lissafi breakdown. To kun ga musan da wannan, su suna da ainihin gwamnoni guda uku Kiristoci a arewa mu, amma duk kudu sun hana musulmi yawo, in ba gwamnan jihar Osun ba, shi ma suna hantaran shi, suna ƙoƙarin ma ƙwace filin idi su ba fasto. To ashe kenan muka tashi zaɓe mu san wa zai kare addinin da mutuncinmu. Sannan ba sa ɓoyewa, fitowa suke suna cewa zaɓe za a yi bisa imani da kare coci. Kai ina kake? Ɗayansu ya fito ina kallo yake cewa ai matsalar Najeriya, jazakumullah khair, matsalar Najeriya, na'am. To bari karanta wannan abu. Yake cewa ko ka san duka duka gwamna a kudu gwamna ɗaya ne musulmi, shi nake son na nemo, to dakta ya taimake, jazakallah khaira. Na biyu sai yake cewa ko ka san musulmi mataimaka gwamna guda biyu ne kacal? Ka san cewa akwai musulmi mataimakan gwamna guda biyu ne kwata-kwata a kudancin Najeriya? Gaba ɗaya kudu deputy governors musulmi guda biyu ne. Kai a nan fa Gombe so suka fi yawa, kun ba Kirista. Adama so suka fi yawa, kun ba Kirista. Kaduna ba domin jaruntakar da gwamna ya yi ba haka za a yi. Shi sa muke cewa ku maimaita wannan abin da aka yi a Kaduna. Mutanen Niger sun farka, da mataimakin gwamna kafiri ne, Zabai zamanin Kore, Allah ji kanshi. Ina Mina sati 3 da suka wuce, na ce ku tabbatar ku riƙe wannan kambin, wannan wulakancin yawa. Nasarawa mataimakin gwamna kafiri ne. Bakin ma zaluncin shine mutanen Taraba, idan ka kasa Tarabawa, in ka ce mutanen Taraba mutum 90 ne, 60 duk musulmi ne. Amma waye gwamnan? Shekaru aro aro sun danne musulmi saboda wani kafiri ƙwaya ɗaya dan yana da ta cewa. To haka za mu ci gaba da zama a wulakance? Baya ga na biyu sai ke cewa a arewacin Najeriya akwai gwamnoni huɗu, shi ne ce ya kuskure, guda uku ne, don na yawo na kasa gane na huɗu. Benue, Plateau, Taraba, su kenan, ba na huɗu. They are three. Ko akwai na huɗu? Ba na ji. Inda musulmi ke da yawa suna hankoro sai sun zama, amma mu a kudun sun hana mu. Karka so ka ji irin kukan da 'yan uwa mai Yarbawa ke suna sun danne mu. In suka samu dama ta fuskar mulki, wala shacilin musulmi suke, su hana su motsi, mukami su hana su. Karka so kuma ka je jami'o'insu ne. Wata lakca shekaru kusan 10 a jami'ar Ibadan, UI, Profesa ɗaya ne a lokacin, Professor Suleiman Gbategbeshi, ya ce malam duk sun hana mu. Na yi lakca a jami'ar Ilorin, professors guda bakwai suka halarta, suka ce dean na Faculty of Medicine suka ce this seat na for Christian, not for you Muslim. Ƙarar ba kunya ba tsoron Allah. A lokacin da suke da rashin kunyan ƙoƙarin gina mana coci a jami'ar Bayero. Ga misalai nan da yawa. A lokacin da suke son su mai da birnin Shehu Dan Fodiyo kamar birnin su. Mu yi izina, mu san inda kan muke mana ciwo. Ba ma kyamar kowa, ba mai da kuma kare na mu ba. Na sha faɗa kullum.
Girman kai haramun ne, amma girmama kai wajibi ne. Ya ci gaba da cewa, na huɗu, yake cewa kana da mataimakan gwamna ainihin wato guda takwas a arewacin Najeriya. A kudu fa? Mataimakan gwamna a kudu biyu, a arewa takwas. Wa yake son zama lafiya? To inda ba su da yawan, mun fi su yawa, kamar Gombe, local government din suna ne, na jin uku ne a tsammani na. Na ce da Gombawa, wai me kuke yi ne ku? Plateau ba musulmi ne? Amma ko kanshin sakataren gwamnati wallahi ba za ka ji ba. Kana musulmi, zunubin ka kai musulmi ne. Ƙoƙari suke su ƙwace Nasarawa, su ƙwace misali irin su misali Taraba dama bana, da irin su misali Kogi, madalla sun sa Arwa, ba sa bacci kan haka. Amma mushkilar tamu ce, matsalar tamu ce, za mu zo kan wannan gwargwadon lokaci. Bayan ga nan, na biyar yake cewa akwai gwamnoni kiristoci guda 20, 16 ne kaɗai musulmi a Najeriya. Ka san da haka? Sun bi mu da nawa? Da huɗu. Kenan wake da age su a kanmu? Muna wannan kururuwar, muna wannan surutu, muna wannan faɗan, amma ba abin da ke gabansa illa rigima. Ɗaya ɗazu nake ji a wani shafi yake cewa matsalar Najeriya ba Boko Haram ba ne, ba rashin tsaro ba ne, matsalar Najeriya tsarin mulkin Najeriya ne, domin a tsarin mulkin Najeriya ya ambaci shari'a wajen su ko biyar, shari'a, shari'a a tsarin mulki. Kaji miskini. Kuma ya ambaci Muslim Muslim, bai ambaci Christian ba. Sai wani ɗan wasu ya ba shi amsa, to wa ya rubuta tsarin mulkin Najeriya? Mu muka rubuta? Sannan Kirista da kake magana, a cikin Bible gaba ɗaya ina kake da kalmar Christian? Tun daga littafin Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, gaba ɗaya har da Book of Revelation. Ai muna karanta Bible inda mun zauna a kudu, muna debate, muna tattaunawa. A ina ne aka ambaci Bible ko Kirista littafin ka? Addinin ku ba shi da dokoki. Ya ake wankan janaba? Ya ake da gawa? Babu. To tunda babu addinin, me za su yi? Rudu da ɗirkaniya. Da wannan ne za su iya riƙe mabiyansu, tunda kasuwanci ne, commercial activity redefined. To mun san ita gaskiya ba ka iya danne ta. Mu ci gaba da lissafin. Sai yake cewa bayan ya ambaci wannan lissafin, to sai ke ce da haka idan kan suna surutun wai ana son a musuluntar da Najeriya, me yasa ba mu yi kuka an kiristantar da Najeriya ba? Ranar Lahadi ranar hutu ne. Ko kun sani ranar Lahadi ranar hutu ne? Akwai lakcaran da ya isa ya sa lakca ranar Lahadi? Kama isa? Ran Juma'a ba a sama yayanmu ne? Ba ma Juma'a ba, ranar sallan mu ana sa ma yaran mu jarabawa ran sallah. Wa isa isa ranar Christmas? Wannan kuma laifinmu ne. Kaga lakcara wanda yake son ya fi batu da turanci ya ce da yaro, in ka fita sallah, I will give you carry over. Miskin shine dan boko boko ko a wuta kenan. Ina amfani irinsu ku dinga tallata mai Yahudawa ajanda ce. Ya kamata mu ɗau izina. Waɗannan misalai suna da matuƙar muhimmanci mu san su, mu kiyaye su. La utilu alaikum. Kuna fahimta ta? To yanzu an zo dagan, an zo filin jefa ƙuri'a, voting. Wasu suka ce, to mu gaskiya malam, za mu je mu jefa ƙuri'a, amma abin da muka zaɓa ba za a ba mu ba. Ni ba zan yi ba. Me ra'ayinku? Ina son ji daga bakinku. Ni ba zan jefa ƙuri'a ba, dalili in na je ma abin da ba za a bani ba. Ma za ta ƙulun? Kuna ganin a haƙura kar a je? Ai wanda ma bai je ba a yanayin da muke ciki ya yi sabo. Allah kuwa, ni a gida Kano kusan ina iya sassauta ma in ce ban je ba, amma a mataki na ƙasa da sama na ƙasa, awwalu ma yajibu ne an tudli bi sautik, labudda min al-iqra'.
Wa illa zalamtana. Saboda haka abin da nake kira gare mu, kowa ya je ya ɗauko wannan kati da ake kira PVC, Permanent Voters Card. An gane ko? Ku je ku jaddada shi. Kuna ganin abin da suke yi, sai a zo a yi taro, kaga an yi gangami, a ce dukkan muna da PVC, wasu tsorata musulmi, suna da yawa. Sai wannan abin ya shiga kafafe na duniya. Ko da an yi zaɓen sun faɗa, to ai sun fi su, sun fi musulmi yawa, dan ba mu ga musulmi sun irin wannan gangamin ba. Ya kamata ku san da wannan ha'incin da wannan makircin. Ku sani har da nafsiyya. Mu ba za mu ce dan baka da visa kar ka shigo masallaci ba, ai ba tsarin mu ba ne mu. Tunda mu muna da inda muka dosa, ba wurin kasuwanci ba ne, wurin ibada ne. Amma dan girman Allah zai zama laifi kar mu yi ta komaji muna da yawa mu tashi kuma ba mu da nauyi. Ina kira ga kowa da kowa, kwanmu da kwarkwata har da ƙazunzumi, duk a tashi a je a jaddada wannan PVC. Ka riƙe shi da kyau, a kuma nisanci kwaɗayin kuɗi na wasu daga cikin 'yan siyasa. Za a ba kaza, ka sai da rayuwarka. Siyasa ta koma kuɗi ne yau. Kuɗi, a ce tikiti kawai na takara ana maganar miliyan 100. In ka ci, in baka ci ba, kuɗin ya tafi, ya mila, ya ɓace. Ina ma da za ka kasa kuɗin gida 10 ka ba masallaci kashi da cikin ushirin abin da ka bayar. To nake cewa mun zo gaba ɗin. Hanyoyi guda 10 nake da su a matsayin shawara, a matsayin mafita. Al-makhrajul awwal daga irin wannan sabar ta juyantar shine ka yadda a halin da muke ciki jefa ƙuri'a na ibada ce. Ka samu wannan ƙana'a. Dalili, Allah ya faɗa a cikin sura ta 6 aya 162, qul inna salati wa nusuki wa mahyayi wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Ashahid wa mahyayi, da mutuwata da rayuwata. To a rayuwa ake jefa ƙuri'a ko a kabari? To Allah ce nashi ne. In ko nashi ne, kai yanda ya kamata. Shine ma'anar ka yadda ibada kake yi. Idan ka ɗauka ba ibada ba ne, shikenan miyagu sai su jefa ƙuri'ar a zaɓi wanda yake mugun mutum, sun ka zo kana kuka kana zagi, bayan kai ne ka cuci al'umma ɗin. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai abin da suke kira al'imbiharun nafsi. Ka ci ka ruɗe, o'o suna da yawa. To kar ka taɓa samun wannan. San mumini layan bahir. Wannan ba su samu baharajat, shirme ne kawai. Hayaniyarsu yawa mun fi su. Mutum ko shi ne Netanyahu kan tsabar bakin ciki dai ya san mun fi kafaran ƙasar nan yawa. To sai dai abun tsoron kada yawan mu ya zamanto yawan yuyuyu. Mu yi ta magana amma su fi mu cijewa. Ina son wannan saƙon ya kai kunnin kowa ya fahimta. Idza kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. In baka saba ka saboda haka kar mu sami faduwar gaba ko wani tsoro ko abin da ya kama da haka. Na uku, siyasa a Najeriya ta kasu gida biyar. To ka ɗauki kashi ɗaya kawai. Akwai siyasar kuɗi da mukami, ita ce tafi yawa. Akwai siyasar ƙabilanci, o ai ɗan yankinmu ne za mu je mu zaɓe shi. To ana mana wannan mu ana mana bambanci, siyasar sectionalism. Na uku, akwai siyasar Yahudanci. Mutum ya shiga siyasa don ya ringa tallata ajandar Yahudawa tsakanin musulmi. Shi kawai shi ne mai suka ce a can a kawo, ai dokar ƙasa ta ce kaza kaza. Siyasar Yahudanci kenan. Sannan akwai siyasar dabanci da kalare. 'Ya'yan musulmi suna yawo, suna layi, suna ta wane sai kai da sauransu. Yaro kana matashi ai amfani da kai. Awwalu ma yajibun siyasar shine a baka ƙwaya, ka yaɓa wuka, ka yi rashin mutunci, kowa ba shi da gashi.
Kai ta wancan saurayin mana da kullum na kan ba da misalin shi. Yaro ne aka ce wani mai kuɗi ya tara yara, ya ce to ga kakar siyasa ta zo, ga rananku ya matasa. Ya ce ga kayan aiki, ashe ƙwaya ne, mukhaddirat, ga kuma kuɗi. Ɗayan su sai ce to yalla bai, na samu labari ɗanka ya dawo hutun makaranta daga England, ko za ka turo shi ya shigo cikinmu saboda mu yi aikin gidansu? Kalamun mantiki. Sai ce kai ba na son magana banza fa, ɗana ya shigo cikin ku. Sai ce awo, ashe dama mu 'yan banza ne, ai ban san ɗan banza nake ba sai yanzu tukun. Shi ta barin gaya maka, let me tell you, ni ba ɗan banza ba ne, haifaffe ne halak malak, in ji malam Bahaushe. Kuɗinka raddun alaik. Ya ce na gaya muku samari, in za ku bi shi lalata ku kuci ne, kun ga tafiyata. Ya yi laifi? Ya yi laifi? To ina jan hankalinku matasa, kuke da ƙwanji, kuke da ƙarfi, kuke da mustaqbal nan gaba. A kul 'yan siyasa suke wasa da rayuwarku. Na faɗi abu na nawa kenan? Na faɗi na nawa? Na farko na ce me? Ku nake tambaya, ai na gaya muku nakan yi tambaya, nakan yi tambaya. Ku tabbatar min bokitin ne ba kwando ba ne ko? Na farko na ce me? Ibada ne. Dalili, komai naka ibada ne, ya danganta ga yadda ka fahimce shi. Misali, mun koro muku siyasa da nusus. Sannan na biyu na ce me? Na'am? Na'am? Anya. Na'am, kana tsorata, madalla. Na uku fa? Madalla. To abinda nake so na ciro a ciki, akwai siyasa kashi na biyar, siyasar manufa. Ni ina kiranta PPP. Ba na kafa jam'iyyar siyasa ba ne, bala na ce bin Usman ga jam'iyyarsa. A'a, PPP, Positive Political Participation, al-musharaka siyasiyya al-ijabiyya. Akwai NPP, negative. To kowannen ku yi PPP. Karka ce na kafa jam'iyyar siyasa, ba ita bace. Ina nufin manufa, a tabbatar maka da wancan abubuwa za ka kare mana addininmu, mutuncinmu. Muna da yara da suke neman aiki, ko wakilce mu a sama. In doka ta ja'irci ta zo, ku je ku ture ta. Shine abin da ya kamata mafita. Muna yi da manufa ne. Na uku kenan ko? Na hudu, na hudu, lalle dukkaninmu iyalan gidanmu da suka isa jefa ƙuri'a, kowa aje a wayar da kanshi, maza da mata. Allah kuwa, ku wayar da kan mata, iyaye maza da mata, da yaran da suka kai shekarun jefa ƙuri'a. Akan ce ai wannan yarinya ai sauranki wata 4, a je a yi mata kafin lokacin wata 4 ta kai shekara 18. Muna da wannan sakaci da yawa tsakaninmu. Na nawa kenan? Na nawa kenan? Na biyar, in an samu wannan katin, ku yi masa adani mai kyau, ku adana shi, ranar shi zai zo. Ana ji na? Na shida daga cikin abin da ya kamata, duk wanda ya zo yana buƙatar sanin ya za a yi wajen zuwa jaddada wannan ƙuri'a, in kana da ilimi na yadda za a yi, don Allah ka taimake shi. Don akwai ƙarancin wa'ayu tare da mutanenmu, wani bai sani ba ne, to ka taimaka masa ƙarƙashin wa ta'awanu alal birri wat taqwa, Al-Ma'ida aya ta 2. Wannan muhimmin lamari ne. Na nawa kenan? Na nawa kenan ya jama'a? Na bakwai daga cikin abin da ya kamata, mu ta addu'a. Wallahi ba mu da iyawa ko dabara, saboda an riga an samu gaba. Babban laifinmu, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz. Laifinmu mun imani da Allah. Ana yaƙan mu a waje da wakilansu kuma a cikin gida. Arewan nan taka an sa mata ido. Amma mun sani lan yusibana illa ma kataballahu. Amma mu daina bacci, mu daina sakarci, mu yi ta addu'a. A cikin Suratu Ghafir, sura ta 60, a sura ta 40, aya ta 60, Allah ya ce min wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Addu'a, addu'a, addu'a. Cikin dare qiyamul layl, mu gaya ma Allah, ya Allah, ga halin da muke ciki, innana maqhurun, innana mazlumun.
Allahumma intasir lana, Allahumma ja'alna mutafawwiqin. Tambayoyi, lafuza masu daɗin gaske. Cikin dare ka tashi ka yi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Yace idza nama humqun fi dujal layli fasari wa qum litanaji wal ulumi wa shammiri wa man dhanna anna al ilma yulfa bila ana faqad shabaha al majnun fil aqli fakhburi. Idan wawa yana tabbaci, ka tashi kai ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Qum al-layla illa qalila, mu gaya wa Allah. Sannan mu yi tawassuli da ayyukanmu na kirki, azumin nafila, aina karatun Qur'ani. Ya kamata a ce duk sati muna saukan Qur'ani. Allah, duk juma'a ya ce kamata ce muna sauka. Ku lura, ya kamata, ban ci ya waje ba, saboda Qur'ani shine mafita gare. Wa inna kitaballahi awthaqu, inji ash-Shatibi ya ce wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'an wahiban mutafaddila wa qari'uhu al-mardi qarra mithalu kalutrji alayhi murihan wa mukila. Iqra'u kitaballah, karanta Qur'ani, musamman hadisin Abu Umama cikin Sahih Muslim, annabi ce iqra'u suratal Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'uha al-batala. Karanta littafin Allah. Ina da Qur'ani, yanzu ina damuwa da wani kafiri annabi iya fitsari ba. Daga nan zuwa Kano zuwa Kaduna ba za ka iya saukan Qur'ani ba, za ka iya haddace Bakara ba. Allah tastati. Kuma mu nisanci sabo. Abu na 10, wallahi babban abokin gaba sabon Allah. Ni na sha wata magana, Allah na tuba, ba na shishigi, amma ina jin tsoron abin da ke faruwa da mu a arewa, a Zamfara. Mun taba Allah ne fa, ƙur'anai 30 a toilet. Kun san da wannan? Kun san da wannan? To abin da ya faru kenan, ƙur'anai a toilet. Kuma Allah ya sani na gaya ma shugabannin, na ce ya ku excellencies, ƙur'ani a toilet. Kwamiti da aka kafa na ƙasa, na jagoranci kwamitin, suka alƙalin ya ce wallahi malam, ƙur'ani guda 30 ne muka samu a toilet, a toilet, ba Enugu ba. Ƙwarai da gaske. Sai mu zauna lafiya. A cikin sura mai lamba 40 da suratul Shura aya ta 30, Allah ya ce min wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, an kathir, an kathir. Mun nisanci sabo, bala'i ne babba. Duk wata dabaran mu da hikimar mu, in muna taba Allah to mun ce ba mun san Allah, muka sauka daga hanyarsa, sai ba kafirai dama akan mu. A'udhu billah. Ku karanta tarihin Andalus, shekara 880 musulmi suke mulki a Andalus. Abul Walid al-Baji, Abu Muhammad ibn Hazm al-Gharnati, manya-manyan malamai, ba ma ilimin addini ba, fiziya da sauransu, manya-manyan malamai. Amma mai faru? Sai ga musulmi an kore su daga Andalus lokacin da irin su Zariyar suka zo suka shagala da duniya, mushkila ta faɗa wa musulmi. Wallahi mummuna abu sabon Allah. A kiyayi zina tir, a kiyayi yaudara, a kiyayi ƙarya, cuta, tauye mudu, hauhawar da farashi ba gaira ba dalili. Kaga kaya na canza farashi a sati guda sau uku, kuma ka rasa daga ina ne wannan musifar take. Kuma duk abin da ya je sama baya sauka ƙasa. Su ku annan suna son junansu. Na sha ba da misali, 1997 na taso daga Ghana zan dawo gida Kano, sai na kwana a Cotonou. 97, 31 ga watan Disamba, ana gobe sabon shekara 98, sai na je sayan magani a pharmacy, pharmacy ji ba Faranshi. Sai suka ce ai maganin nan an karya farashin shi. Sai na tambaye su da Faransanci, pourquoi, pourquoi, because of what? Sai suka ce ai saboda Kirsimeti ya karatu. Na ce Allahu akbar. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, suna son juna. Illa taf'alu takum fitna fil ardi wa fasadun kabir. To mu san da wannan, mu sa ido kan tarbiyyar 'ya'yanmu, ku mai da hankali da ashabakal ankabutiya, internet, abinda ake kallo ciki. Mai da hankali da 419, a kiyaye shaye-shaye. Yau an samu gaba ana turo ƙwaya kanan nan yadda ba ka tsa, wallahi al'azim.
A lalata mu. Lokacin da muke komaji, ya kamata mu yi izina, to mu yi izina kuma da abin da ke fara cikin mu, mu gyara kanmu. Ya ce wa laisa akhur razanati man tajafa walakin man tashammara lil falahi. Mai hankali ba shi ba ne wanda ya wauta, mai hankali wanda ya zage damtse don gyara. Abu bakwai kenan. Na takwas, malazamci sunna ka'in da na'in. Wallahi in ka riƙe sunna a komai, to jibintan da Allah ke maka ya ishe ka komai. Kada ka mana ra'ayinka ba mu qala Allah, qala Rasul, qala sahaba. Dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal maqnatit lil fata atharu la targhabanna an al hadith wa alif ar-ra'yu laylun wal hadith naharu wala rubbama jahila al fata subul al huda wa shamsu bazigatun laha anwaru. Riƙe sunna a cinka, a shanka, a tafiya, a komai naka. Na nawa kenan? Na nawa kenan? Na takwas ko? Na tara, bakin mu kare yanke daga yawan ambaton Allah. Kullun astaghfirullah, hasbi Allah, la hawla wala wallahi billahi ba ka bi na bashi. Wallahi billah, zuciyar da ke ambaton Allah, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum, ala tatma'innul qulub. Ambaci Allah sai ga duk wannan shirme ne kafirai suke, duk su kare sai Allah ya gama da duk su kare. Wallahi Allah ne yake jibintar mu, amma mu kiyaye Allah dai. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Mu kiyaye daidai iyawar mu. Abu na nawa kenan? Abu na tara. Abu na 10, mu kasance masu ƙaunar juna tsakaninmu da Allah, masu soyayya, masu mu juna nasiha, masu ukhuwa sadiqa, ba ukhuwa muzayyafa ba na ƙarya. In an baka kai, in babu ka juya baya. Kar mu siyasar kuɗi. Idan sun ba da kuɗin, wani ce ka ci, amma zaɓi na kirki nagartacce. Wannan yan uwa masu daraja, a taƙaice, a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗa wuri guda, abinda ya kamata na faɗi kenan. Hatta la utila alaikum, li'anna khairal kalam ma qalla wa dal wa lam yatul fayumil. Mafi alkhairin magana takaitacciya da kuma ta nuna hanya, ba ta yi tsaye ba don kar ta mantar. Da ƙarshen ƙarshe, mutuna da ranar koma zuwa ga Allah. Kalin da mutuwa take ci kamar wutan jeji. Ku yamma lafiya da mutum, washe gari gawan shi. Mutuna wannan, mu kuma tuna mutuwan malamai da suke ta koma zuwa ga Allah, abin tsoro ne. Ku sa ido kan tarmin 'ya'yanku, ku mai da hankali da abin da kuke gani a talabijin, musamman yara. Ku sa ido kan suwaye abokanan 'ya'yanku maza da mata, suwa ke zuwa neman 'ya'yanku da aure. Ku mai da hankali, saboda Allah zai tambaye ku. Qu anfusakum wa alaikum nara, can cikin At-Tahrim aya ta 6. Sannan daga ƙarshe, mu tuna babban abokin gabanmu, shi baya barci. Wani ya ce, gafata malam, shaidan yana bacci? Ya ce, ai da ma huta, da mu huta wallahi da ya bacci, da mu huta, launa ma lastarahna min sharrihi. To Allah ta'ala ya ce, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Suratu Fatir aya ta 6. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Can cikin Suratu Yasin aya ta 60. A zama cikin shiri, a yi kintsi, a yi tattali, a je a jefa ƙuri'a cikin karsashi, cikin imani, kanka sama. Ka ɗauki kafiri ƙasƙantacce ne, wulakantacce, sai wanda ya gyaru. Bi hadal qadri kifaya. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga farin jaka da Annabi Muhammad da iyalan gidan shi tsarkaka kirkaka, da sahabbansa dakka gwaraza da ba irinsu ba.
Ba ka da tawaga mai daraja irin ta sahabi bayan tawagar annabawa. Allah ya ƙara musu aminci. Allah ya muku albarka, ya saka muku da alkhairi, ya tara mu gidan rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.